أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ولا أدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan kafa na social media, wanda jiya an yi mana rasuwa, yau kuma za mu yi jana'iza insha Allah, daga baya kuma zaman makoki zai zo. Alhamdulillahi, jiya dai Asadul Izala Allah ya mai rasuwa. A ɓangaren da'awa dai yanzu shikenan an gama da shafinsa. Yanzu insha Allah za mu yi mai sallar jana'iza. Idan Allah yadda, bayan mun yi sallar jana'iza kuma za mu yi zaman makoki a ɓangaren ilmance, a ilmance. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, jiya kowa ya ga zama da ta gudana da Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala yana son ya bayyana gaskiya. Shi wannan bawan Allah da muke magana a kansa ya je fejin Sarki Zaki Rasulun Amin MKK ya gabatar da shiri. A cikin shirin da ya gabatar, ya gama yin tahaddi bayan ƙarairayi da ya yi tun lokacin da Saidi Munir ya buga mai waya akan cewa ya rage alfahari da sauransu. Wannan abin ya ga shi bai mai bai, sai ya nuna wai Shehu Ibrahim na alfahari, don haka ya zo ya tabbatar da alfaharin Shehu Ibrahim da kuma cewan Shehu Ibrahim ya ɗauki sifofin Allah ya ba wa kansa. Garin yaya, garin yaya Allah ya yi kwanansa zai ƙare a ɓangaren da'awa a lokacin, a kwanansa a ilmance, sai ya ce a bari kowa kar ya bugo daga cikin 'yan izala, yana son kawai 'yan ɗariƙa su bugo. To alhamdulillahi, kamar da kuka sani, wannan tahaddin da yi bai kai mu kula shi ba saboda ba sa'an mu ba ne a ilmance. To amma kasantuwan tun da ya yi wannan tahaddin kuma mun san tahaddin mu yake hari, sai muka ce to ba laifi, bisa maneji maneji bari mu yaƙuri mu kula shi. Aka buɗe waya, ana buɗe waya, Shehu Muhammadu Junaid gashi shine first caller, shi ya fara kira. Shehu Junaid ya kira ya jijjige shi, kamar yadda na ga wasu 'yan uwa alhamdulillah jiya har suna waƙa, suna faɗa irin waƙan Malam Ɗan Tamora, suna cewa ya fito yawo gaba gaɗi, Shehu Junaidi ya jijjige shi, Shehu Junaidi ya jijjige shi. Aka zo aka samu na yi ɗauraya, Shehu Saidi Munir ya ƙarasa da shi har ƙarshe. A lokacin da ya tabbatar shi da kansa a zuciyansa ya kai ƙasa, ya riga ya tafi, an gama da al'amarinsa. To yanzu za mu yi jana'izarsa insha Allah tabaraka wa ta'ala, sannan daga baya kuma za mu zo mu yi abin da yake zaman makokinsa, ba dan komai ba dan wannan ya zamanto izina. Domin abin takaici a ce wai a cikin izala shi wannan yana daga cikin shehunnan kuɗuban da suke ji da shi, amma a gaban mu ya zamanto zero, sifir, a gaban 'yan kiyashin 'yan faida ya zamanto sifir wanda ba komai ba. To wannan abin takaici ne. Kowa ya ga yadda muƙabalar jiya tattaunawa ta gudana, wanda bai ji ba ma ya nema. To yanzu insha Allah tabaraka wa ta'ala akwai wasu ɗan ɗauraya da za mu yi mishi wanda za mu ƙara daidaita mai harcensa. Ga Shehu Junaidu yana nan zai fara magana. In ya yi magana kuma za mu danna shi, za mu kowa zai ji muryansa, an ji muryansa an danna shi, muka yi mai ɗauraya insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai kuma a ga me zai biyo baya. Akramkumullah, tafaddal mashkur insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To da farko, kamar yadda ɗan uwa Sheikh Abul Fathi Assani Attijani ya gabatar da menene dalilin wannan zama. Alal haƙiƙa, kafin na shiga kai tsaye dangane da 'yan kalmomin da dan jefa, wato har ga Allah mu matsa mu aka yi har aka zo waɗannan iyakokin. Mun daɗe muna ganin ɓarna da taɓargaza da karambani da karankarama cikin harkan masu da'awan malanta a izala da salafiya. Mun daɗe tun muna ƙananu, tun ba mu cike shekara 10, 12, 15 muke ganin badakalar da ake yi da sunan malanta. Amma kuma ladabin da aka karantar da mu da kuma irin sulukin da muka samu a gurin magabatanmu ya sa ba mu tunƙaran mutum mu ce za mu yi naƙadi wa mutum, ko mu ce za mu warware mutum, ko mu ce za mu nuna jahilcin mutum. Ba mu yin haka kwata-kwata, ba ɗabi'anmu ba ne wannan. A'a, yau da gobe ne kawai. In lam takun zi'ban ya akuluka zi'abu, in baka zama kura ba kuraye sai su cinye ka. Har ga Allah, wannan salo da aka ga mun ɗauka domin mu ba da difa'i ma manzan Allah da sahabban manzan Allah da iyalan manzan Allah da waliyan Allah, wannan salon tuntuni ba namu ba ne, ba na sufaye ba ne. A'a, waɗannan mutanen da muka ga za su dulmiyar da mutane, su halakar da mutane, shi yasa muka ce lallai lallai za mu faɗaka, za mu faɗakar da al'umma, za mu nuna ma al'umma menene gaskiya. To abin da ya faru a jiya, har ga Allah, kamar ni Malam Abul Fati, Allah ya saka masa da alheri, da shi da Malam Muhammadu Nasir, wato suna yawan bibiyan wannan bawan Allah Asadul Izala, suna masa naƙadi a ilimance. Amma ni gaskiya ban cika kula layinsa ba, ban cika yin magana a layinsa ba, sabila da ni na riga da na san fankan fankan ne ba ta mai, na riga na san buguzum ne kawai. Amma wato ganin yanda yake shigo da ruɗani yasa jiya na ce wannan dai insha Allahu dan Kwankwaso layin na ji. To ikon Allah kuwa, ina buɗewa kawai ikon Allah sai gashi nan yana ya kawo baitoci, wai an ce ya wasa kansa, yana cewa wai kura ko ta yi mushe ta fi ƙarfin kariya, ta fi ƙarfin kare ne ko menene ya faɗa?
Akuya, kura ko ta yi mushe akuya ba za ta iya tsallaka ta ba.
Kura ko ta yi mushe akuya ba za ta iya tsallaka ta ba. Yana wannan ikirarin ne ma kansa, wai yana faɗa wa Malam Munir Adam Koza, wanda sai ina ganin kamar Malam Munir Adam Koza a mustawa na ilimi, a mustawa na ilimi, ba wai ina son nuna ɓangaranci ba, ba sa'ansa ba ne ko kusan kusa, ba sa'ansa ba ne.
Ko misƙala zarratin wallahi.
Wallahi billahi azim, wallahi billahi azim, wallahi billahi azim, rantsuwa uku. Idan sai mutum ya kai mustawan da zaka kula shi a ilimi zaka yi magana a kansa, wallahi wallahi wannan bai kan yi magana a kansa ba. Saboda ɗaliban da muke karantar da su ajurumiyya, wanda muke karantar da su mulhatul i'rab, wanda muke karantar da su shadaratu zahab, wanda muke karantar da su shazzal arf, tun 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 tuni idan wannan yana magana sukan zo su ce wannan ya san menene larabci kuwa, ya san menene hadisi, ya san menene ilimi.
Ilimi.
Da yawa suna cewa wai larabci larabci kaza kaza larabci muka. To ai addinin ma da larabci aka saukar da shi, ƙur'anin larabci ne, hadisin larabci ne. Don haka wanda ya fi ka sanin larabci ya fi ka sanin addini, kuma ya fi ka sanin me addini, saƙon addini yake so ya isa. Amma a gurguje ina son zan danna ma 'yan uwa su ji irin bullet da ya yi ta yi wajen jan baki na diwani. To ɗan uwa mai sauraro, kai yanzu wannan irin wato shaksiyar tafiha, shaksiya wata ba ta da wata kima a duniyar ilimi, shine zai kalli irin kudubai irin su Shehu Ibrahim, wanda a Masar kitatiman Masar ta kirru lahu nihriru zaka wa hasquhum wa fusahuhum wa labiquhum litakarrumin da katuruhum qamu lahu wal farafisu. Shehun da daktoci suka tsaya a gaban shi na Azhar, shehun da professors suka tsaya a gabansa, suka ɗimauta, suka rikice sabila da ilimin da Allah ya bashi. Shehun da a Azhar idan aka ce maka wannan mutum a Azhar ya bayyana, wato in aka ce maka wani mai ilimi ya je Azhar, mafi yawa yakan dawo ne kawai wato khasi'an wa huwa hasir, sabila da irin ilimin da Allah ya ba su. Amma su kansu sai da suka ɗimauta da Shehu Ibrahim. To wanda bai iya jan baki ba ne wanda za mu danna muku shi yanzu, shine malamin da ya tunƙari Maliya da yasa, shine malamin da ya tunƙari Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda duniyan ilimi suka bashi ijaza, ya samu ijaza a mukhtalaf na ƙasashen musulunci, ijaza a Ƙur'ani, ijaza a hadisi sun fi ɗaruruwa. Wani mutum kawai ya zo wai dai sharan fage a kansa. To bari saka muku ku ji wasu kaɗan daga cikin ɗan gyare-gyaren da za a abin nan, sai na dirarwa Malam Abul Fatihi dai yi maganganun da ya kamata wanda suka dace da wannan maudu'i din insha Allah. Kusa.
Ku saurara, nan yana karanta diwani ne. Shehin da zai yi na kadima Shehu Ibrahim gashi nan yana karanta diwani. Dan haka ku saurara.
Ba fassara ba, diwani karantawa.
Dai karanta diwanin kafin ma a zo fassara, dai karanta. Masha Allah.
Amma fitowa in ce na fi kowa iya sallah, na fi kowa iya karatun Qur'ani, na fi kowa iya azumi, to wannan kuma yana cikin babi ne na taskiyatun nafsi wanda Allah ya hana. Ballantana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na faɗa a ɗazu na ce Shehu Ibrahim ya faɗa
Kuma ina son 'yan uwa muna ƙirga kurakuran da za a ɗan tattaɓa, duk da babu lokaci muna kirgawa.
an habibi wa sayyidi fadaha habibullahi mal ghairu ma wa ma.
Dan matsa da wayan alama.
Sai ya ce fa waqti wa sa'ati sarabtu dhikrihi salatan wa marham minhu qad sirtu jailama. Sai ya ce fa man rama darki, duk wanda ya nemi ya cin min ni Shehu Ibrahim fishti yaqi nabiyina wajen begen annabi, to faqad rama amran mustahilan muharrama.
Inna
To ya nemi abin da ba zai yi ba amma hana haka. Kenan kaga shi yana ba kansa taskiya, ya fi kowa san annabi. Shi ba matsala ba ne ya faɗa ka wannan
To zan tsaya a nan wajen sabila da ina son wanda zan ɗan yi magana a kai na ɗan bisu ɗaya bayan ɗaya. Cewa da yayi kamar rama da ke fishiyaki nabiyina faqad rama amran mustahilan, ba haka ba ne. Faqad rama amran mustahalan muharrama. Akwai bambanci tsakanin mustahalan da mustahilan. Duk da wannan ba guri ba ne da damu buɗe gwanjan sarfu, ko ba haka ba, an bashi assignment.
har an bashi assignment.
To mustahalan muharrama ba mustahilan muharrama ba, abin da yake kenan. Na'am, wannan gyara na farko kenan. Bayan ya ɗauko diwani da sunan zai yi ma diwani garan bawul ya nuna yadda shehu yake alfahari.
magana idan shi Ibrahim
Mu je gaba.
ba magana ba ce ta marasa ladabi, ba magana ba ce ta 'yan tasha, ba magana ba ce ta waɗanda ba su san ya dace ba. Sai yake cewa kamar rama maskal badri, daidai yake da wanda ya nemi idamki wata ɗan daren 15 yawman wani wuni bi asbu'in da yatsunsa. Sai ya ce wa man rama audal amsi yawman wa auyama, daidai yake da mutumin da jiya ta.
To kaga malam kai ne auyama ai, ina ganin asalin izala shine auyama, ba auyama ba ne.
Auye ma.
Sai dai kamar rama maskal badri yauman wa aiwama, ba wa auyama ba, ba haka ba ne. Daga yaumu ne ai ko? He aka ce auyaman ko? To ba haka ba ne. Kaga wanda yake so yayi na gadima Shehu Ibrahim ya nuna Shehu Ibrahim ya gaza, to gashi bai iya karanta rubutun Shehu Ibrahim ba ma radiyallahu anhu, balle kuma ya zo yayi na gadima Shehu Ibrahim. Muje bullet na gaba.
Ni wani dalili ne ya haramta min amfani da ce mafi rama maskal badri daidai yake da wanda ya nemi idamki wata ɗan daren 15 yawman wani wuni bi asbu'in da yatsunsa. Sai ya ce wa man rama audal amsi yawman wa auyama, daidai yake da mutumin da jiya ta wuce ce zai dawo da ita ko wasu kwanaki. Wannan ɗaya ɓangaren kenan. Sannan akwai inda yake faɗa a cikin diwani da ya ce wasulu jami'il maliki na bihablina ta
Kaga wannan bullet ne mafi muni, bullet ƙwaya biyu.
Guda biyu.
Wusulu jami'il malikina bi hablina, in ji Asadul Izala, babban kudubin izala, wanda a yanzu dai ina ganin shine fica na izala. To idan irin waɗannan mutanen da ba su iya karatun addini ba, ba su san yaya za a yi a yi tahlil na masail na addini ba, in dai har irin waɗannan su ne kuɗuban izala, sauran kuma kitatuman suna nan suna Abuja suna tara kuɗaɗe, suna gina gidajen sama, suna shiga gurin 'yan siyasa da gwamnoni. To izala ba ta da fica. Ai mu abin da za mu faɗa maka, mu ba alfahari muke ba, har yanzu mu almajirai ne.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi ni na san ni ba malami ba ne. Malam Abul Fatihi ya san shi shehin da ake ce shehi shehi shehi, wallahi tallahi ku kuka saka ake faɗa mana dan dole. Mu ba shehu ne ba ne.
Wallahi ko kaɗan.
Mu ba shehu ne ba ne. Amma kuma ka sani wallahi wallahi a ganga da ku a gaban kuɗuban izala, wallahi wallahi irinmu kitatumai ne, jibalun ne rasiyatin.
A ganga da su.
Wannan ba alfahari nake yi ba. Malam Abul Fatihi ya sani. Shi wanda yake ce mu yara ne, ya zo Bauchi ya tambayi 'yan Bauchi za su faɗa masa mu ba yara ba ne. Ya tambayi 'yan Bauchi za su faɗa masa mu ba yara ba ne. Na san duk shaharanka Dutsen Tanshi dai ya aife ka a da'awar izala. To Dutsen Tanshi shekara 4 muna bugawa da shi a gidan rediyon Globe FM. Shekara 4 muna bugawa da shi, da ni da shi muna bugawa shekara 4.
Ya san ni sarrai kamar yadda ya san daren baccinsa, ya san ni sarrai kamar yadda ya san sunansa. Daga ƙarshe warwasi ya faɗi a ƙasa, wanda har sai da aka kai gidan rediyon sun cire shi, ba su saka tafsirinsa iya tafsiri na shekara 2 ba sa saka tafsirinsa, an haramta a saka tafsirinsa, iya tafsiri na ake sakawa. Sabila da faɗan da muke da shi shine mara gaskiya, ni ne mai gaskiya. Kuma wannan Allah ne muna gode masa, shi ya mana wannan falala ɗin, ba wani ba. To ka gani wanda yake ce yara yara, mu ba yara bane. Ina tsammanin da'awan ma kila mun riga ka fara da'awa, mun riga ka fara da'awa, sabila da da'awa ta aife mu, ilimi ta aife mu, alhamdulillahi shukran la fakran. To kaga yace wusulu jami'il maliki na bi hablina, ba haka bane. Wusulu jami'il masikina ko Shawabul Fatti Bi habliya, Ba bi hablina ba.
Sosai. Ba bi hablina.
To kaga wannan bullet kenan, wanda na gaba, wanda ina ganin kusan muna bullet na biyar ne, ina tsammanin muna bullet na biyar ne, yanda yace wusulu jami'il maliki na bi hablina. Sai mu je na gaba.
Man lam yukadzib bi rabbiya, sai ya ce wa jawbi.
Mu dan dawo da shi baya ku ji yanda ake karan karama.
Sai ya ce wa man rama audal amsi yawman wa awyama, daidai yake da mutumin da jiya ta wuce ce zai dawo da ita ko wasu kwanaki. Wannan ɗaya ɓangaren kenan. Sannan akwai inda yake faɗa a cikin diwani da ya ce wusulu jami'il maliki na bihablina tahaqqaqahu man lam yukadzib bi rabbiya.
Subhanallah.
Sai ya ce wa jawbi fayafi fil ma'arif lam turam faqad qasura al aqtab an darki sha'awiya.
Subhanallah. Subhanallah.
Sai ya ce bi fadli ilahi nasi jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi taha nabiyya daha nabiyya. Sai ya ce halaftu yaminan innani la yuhibbuni suwa as'adin wal aksu fi hali bugdina. Sai ya ce wa qad alima
Wato wato kaga nan ma wata bullet ne, siwa as'adin wal aksu fi hali bugudina, ba bugdina bane. Kamata yayi kwaman ya sanya ya kafiya yake, idan kafiya ya fara da ya'un to da ya'un zai yi ta tafiya. Amma kuma sabila da bai san wannan layin ba, sai wani waje ya sa nunul jam'i ya mai da kasidan nuniya, wani waje kuma ya mai da kasidan ya'iya. Kaga wannan duk rashin ma yadda aka dosa ne. Dan in ji idan dai har ka san kasida ya iya ce ta fara da ya'un, to duk ƙarshen wato rawi na waɗannan abiyat ɗin dole za su zamo ya'un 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 ne. To wallahi yan uwa zan faɗa muku, tun daga farkon yanda ya ɗauko kai kafin ma ya zo diwani, abin da ya sa muka ɗauko kurakuran diwani sabila da su ne muke so wato mu nuna wa mutane tsaraicin wanda bai iya karanta waɗannan baitoci daidai ba, ta yaya za a yi wannan mutum ya zo ya ce zai yi gyara akan fassarar waɗannan baitoci? Wannan abun mamaki ne. Kuma wannan shine bala'in da yanzu duniya take ciki. Wannan abun shi ya kai Abdul Jabbar ya baro shi, shi ya kai shi ya baro shi. Ka zo ka kutsa ka tafi gagagaga da kai kawai, kana son ka ruguza fahimtocin da baka san yaya nassin yake ba, kuma baka san menene nassin yake nufi ba. Kaga nan da ya ce wal aksu fi hali bugudina, ba kuma bugdiya ba kuma bugdina bane. Shehu Abul Fatih kafin ya zo kan waɗannan baitocin ya karanta wai zai yi istishhadi akan cewa Ibn Taymiyyah yana tare da Ahlul Baiti, yana kaunan Ahlul Baiti, shi ba nasibi bane. Sai ya ce wai ar Ibn Taymiyyah har ya rubuta wani littafi, sunan littafin Huququ Ahlul Baiti. Tun da kake ka taba jin wannan? Yanzu ɗalibinka na sanawiyya ka bashi jarabawa ya zo kace ya hallala maka, ya maka li'irabi, ya kawo maka huququ Ahlul Baiti bir raf'i, wannan me zaka ce kenan?
Wallahi shikenan, zan kore shi, zan canza mai aji ne.
Kaga ka face huququ Ahlul Baiti daidai yake da ka zo kana magana ka ce fis sama'u.
Na wani liman wai an ce ya hau kan mimbari ya ce zahar alfasadu fil barru wal baharu, sai na kusa da shi ya ce malam ya kwafsa wa alal mimbaru. To shine wannan.
To lallai wannan shine wa alal mimbaru.
Eh, to shine.
To Allah ubangiji Huququ ahlul baitu.
Huququ ahlul bait.
To kaga wannan irin wannan wato kurakurai abubuwan mamaki ne ƙwarai da gaske yan uwa, amma kuma mu ci gaba, ba iya nan al'amarin ya tsaya ba. Ban san in ɗauki lokaci akan wannan ɓangaren duka.
Khadimuhu fa waslu habibillahi yulfa bi waslina.
Kaji wata fa waslu habibillahi yulfa bi wasliya, sai ya ce fa waslu habibillahi yulfa bi waslina. Ka taba jin irin wannan tun da kake a duniya? Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. To wannan ne wai har zaka ga wai ya kyankyashe wasu almajirai, wai waɗannan almajiran su ne suke bibiyan mu, suna son su ga a ina muka kwana, a ina za mu tashi.
Yana da almajirai?
Kila yana da almajirai mana wanda zai yakan saka su su yi ta zage-zage suna batanci ga mutane, yana nan yana tare da su. Wannan shine wai har ya kyankyashe almajiri. Ajaban, ajaban, abin mamaki, abin mamaki. Kare da gudun lahiya ne ake cewa wai menene ɗuma kai. Wai har wannan shine yana da almajiran da ya kyankyashe su da irin wannan wato sakafanci da rashin wayewa da ilimin addinin musulunci.
Wallahi.
Mutum in zai nemi wato dukiyansa ko ya yi al'aklu biddininsa, la ba'as, la ba'as ale, mafishi malama ale.
Labas.
Amma kuma ka zo ka shiga rigan addini kuma ka ce za ka yi muzahama da masana addinin, kana son sai ka tabbatar da kai malami ne. Ilimi baya ɓuya, ilimin shi zai kunyata ka da kansa da kansa da kansa da kansa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Ni ba na bin sa, ba na jin abubuwan da yake yi, amma ban taɓa tsammanin yana katubara irin haka ba.
Akwai baitin da fayafin yankewa ta ga daji ihun ka banza fil ma'arifi cikin ma'arifofi lam turam ba ma a neman a cin min nisho Ibrahim.
Kaji
Sai ya ce faqad qasural aqtabu, kudubai ma sun takaita ba su iya ba an dirki sha'awa su riski fagen da na kai nisho Ibrahim. Malam Munir ya san akwai wannan, amma bai taba cewa Shehu Ibrahim dan tasha ba a cikin diwani, bai taba faɗar haka ba. Har ya faɗa ya ce kai wa ƙare halaftu yaminan, na rantsi da Allah in ji Shehu Ibrahim, innani ni Shehu Ibrahim la yuhibbuni, babu wanda zai so ni siwa as'adin, sai mutumin da yake shine mafi arzikin lahira.
zai sake maimaita wannan bullet bugdina, ya kuma maimaita kuskuren da ɗazu aka gyara masa.
Wal aksu fi hali bugdina, akasi kuma ba wanda zai ki Shehu Ibrahim sai mutumin da yake matsiyaci a lahira, shi zai ki Shehu Ibrahim. Haka ya faɗa. Akwai wasu maganganu da a ƙarƙashin nan ba zan kawo su ba yanzu, na ajiye su. Sannan akwai inda yake magana yake cewa a cikin maganganunsa inda yake yi bayan wannan cewa ma duk wanda ya je Makka ko Madina fama qata'u fi sharqi wal garbi farfadan ila makkata illa li shammi shazai.
To kaji wani bullet ɗin, wai shi wannan malamin da yake so ya yi gyara ma Shehu Ibrahim ɗin bai ma san a wajen waƙa yana daga cikin ad-daruratu allati ujiza lishairi ko ujizat lishairi irtikabuha bi ghairi mu'akazatin alaihi. Laluran da aka halatta ma sha'iri daga cikin lalurori na abin da ya shafi nahawu da sarfu, ya kutsa a wannan laluran domin waƙansa ba. A wajen mawaka ana sarfu ma la yansarif, yana daga cikin laluran da aka halatta musu. Ba za ka ce ila makkata ba, ba a faɗan haka, sai dai ila makkatin, tunda dai makkata mamnu'u ne minas sarfi ko, amma idan a cikin waƙa ya zo za ka sarrafa shi, sabila da shi waƙa akan halatta wa mutum ya yi sarfu ma la yansarif ko Shehu Abul Fati to he ya ce wai ila makkata, ila makkata.
Ƙwarai kuwa.
To kaga wannan ma kuskure ne fahish, kuskure ne fahish. Mu je na gaba, ina ganin yana da yawa, ba zan sha Abul Fati ba dan ɗauka lokaci ba. Abubuwan gaskiya abubuwa ne kurakure ne fahisha, wadda har ga Allah za ka yi mamaki a ce malamin da yake da'awan ilimi, malamin da yake da'awa ma kansa, yake wasa kansa, yake ce shi kura ne.
Za a bar min ɗana?
To ni ban san wannan wata irin kura ba ce, sai dai halakila
Farar kura ga tsoro gaban tsoro.
mushen kuran ce wanda kiyashi za su cinye ta kila. Amma dai kuran gaske kan wanda ya kai malami babu yanda da a ya zo yana irin waɗannan abubuwa.
Babu.
Kuma na san duk waɗanda suke da ilimi suke bibiyan abubuwa na masailu na ilimi sun fahimci cewa a karatun da aka yi jiya sun fahimci wannan mutum kwata-kwata bai san yadda aka dosa ba a duniyan ilimi kwata-kwata. Kuma maganan da zan karkare da shi Shehu Abul Fatih, na yi wani magana a jiya, na ce malam ya gagara bambance tsakanin godiya ma Allah da alfahari. Wai shi ya ɗauko maganar Shehu Ibrahim ne yana son ya yi ƙiyasinta, ya yi muƙarananta da cewa da ya yi.
Yawwa eh.
Shi Malam Munir Adam ko nasiha ya masa, ya ce a matsayinka na malami, malami ai at-tawazu'u aka san shi da shi, inna tawadu'a min kisalil muttaqi wa bihi taqiyu ila al-ma'ali yartaqi.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Mai tsoron Allah babban sifansa shine kankan da kai. A matsayinka na malami bai kamata ka zo kana kirari ma kanka kana ce kai ne mushen kura wanda ka fi ƙarfin menene, ya fi ƙarfin 'ya'yan akuyoyi ne ko menene, ya fi ƙarfin 'ya'yan akuyoyi su tsallaka shi.
Su tsallaka shi.
Ba malamin da daka ga yana kirari ma kansa. Wannan ma hasali kirari ne irin na mafarauta, kirari ne irin na maroka, kirari ne irin na mutanen da ba su da kima, ba ma kirarin malamai ba ne.
Inna lillahi.
Malamai ba irin wannan salon suke bi su yi godiya ma Allah akan ni'imomi ba. Amma sai ya ɗauko waɗannan baitoci sai ya ce ai wannan baitocin da su zai yi muƙaranan irin wannan kururu ta kansa da yayi. Sai kuma baitocin suka nuna tsaraicinsa, sai suka nuna malam bai ma san bambancin Shukuru da alfakru ba, sabila da ashukuru ka kirgo ni'imomin da Allah ya maka ka ce ya Allah na gode kuma falalanka ne wannan sunansa ba alfakru ba.
Ƙwarai.
Mun gani daga gurin manzan Allah, annabi ya ce ana sayyidu waladi adama wala fakar, wa bi yadi liwa'ul hamdi wala fakar, wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu wala fakar, wa ana awwalu. Wannan duka nau'o'i ne. Kuma idan muka duba za mu ga malamai suna da irin wannan tsare-tsaren ko kuwa irin wannan uslubin na su zayyano ni'imomin da Allah ya musu, sannan kuma su gode ma Allah akan wannan ni'imomin. Shehu Ibrahim ya ce bi fadli ilahin nasi jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi taha nabiyya. Duk wannan Allah ya mun ne saboda falalansa da kuma son da nake yi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ban kare ba, zan bayar da abin magana wa Malam Abul Fathi ya ɗan yi fashin baki akan abubuwan da ya hanga da mulahazat ɗinsa dangane da wato shi Musa Yusuf Asadus Sunnah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallah, bismillah.
Na'am, alhamdulillah. Afuwan, akwai wani guri da nake son. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wala udwana illa ala zalimin. Bayan haka yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da kasancewa a wannan bigire. Kamar yadda kuka ji jawabai daga bakin Sheikh Junaid, wanda Allah ya gani a zaman da aka yi jiya, ni Shehu Junaidu, wallahi wannan bawan Allah babu shakka ni tausayi ya bani, tausayi ya bani ƙwarai da gaske. Na ji tausayinsa ba don komai ba, saboda ganin yadda ya kasance, na ga yadda ya haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karka ka gyara wannan. Yawa. Alhamdulillah, wannan bawan Allah ni tausayi ya bani. A bari a gyara mana. Tausayin da ya bani kuwa ba dan komai ba, saboda ganin yanda na yi ya abin nan, yanda ya sake baki da fuska, abin tausayi wallahi. Jiya duk yanda nake ɗauka, na ɗauka in mun zo in mun fara dukansa da ruwan hujjoji sai ya je ƙasa. To amma sai na ga yanda ya yi laushi ƙwarai, duk abubuwan da aka kawo mai bai iya amsa ko ɗaya ba, bai iya amsa ko ɗaya ba. To sai yasa jiya muka ga cewa ya rasu ta hanyar ruwan hujjoji. Yau muka ce za mu zo mu yi jana'izansa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Zaman gaba kuma za mu yi zaman makoki. Muna ba shi haƙuri. A maganar da nake so zan yi, kunji gyararrakin da Shehu Junaidu yanzu ya tattauna su na ɓangaren Arabiya. Ban san me yasa wannan abin yake musu ciwo in an musu gyaran larabci, sai su ce ai larabci da aka gyara wannan ba wani abu ba ne, su abin da suke magana kitabu was sunna, kitabu was sunna. To kullum mun sha gaya wa jama'a, jama'a su fahimci wani abu. Alƙur'anin nan da ya sauka, ya ƴan uwa, ya sauka ne da harshen larabci, bai sauka da harshen Chinese ko da harshen Turanci ba.
Bilisanin arabiyyin mubin.
Bilisanin arabiyyin mubin. Ballantana ka ce in ka zo sai ka ce kai abin da yasa ka zo ka ji alƙur'anin nana ta cewa ka gyara larabci. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansu, irin Sayyidina Umaru, cewa idan abu ya buya muku a alƙur'ani, irin su Ibn Abbas suka ce utlubuhu fi diwanil arab, ku nemi abin da ya buya muku daga cikin alƙur'ani daga cikin yaren larabci da sauransu. To wannan abin idan ka duba cikin alƙur'ani, mu takhassusin yanzu mafi aksarinsu, alhamdulillah, yan uwana kamar shi Sheikh Junaid, takhassusin sa a boko, a ɓangaren boko zaka samu takhassusin sa larabci ne. Amma ni a ɓangaren boko takhassusi na ba larabci ba ne, Islamic studies ne. Sai yasa dan so a ce da wani zai yi rawan kai a cikin su inda ya kai ɓangaren abin da ya shafi ilmul hadis, usulul fiqh, irin waɗannan islamiyat ɗin, ka zo ka gani ilmul tafsir, ilmul qira'at, ka zo ka ga wannan takhassusin mu ne. Larabci kawai dan shigan shantin kadangare nake mai, amma waɗannan su takhassusin su ne. Amma kuma an dawo ta gida duka ta ko ta ina a zaure, iyayenmu sun kama mu sun yi mana abin da ake ce mai ɗuri, sun ɗura mana, ba alfahari ba, ta haddusan bi ni'matillahi. Maganan da ake yi, shawaran da zan ba wa Malam Musa Yusuf, wallahi wallahi, nasihatu muhibbin, nasihatu muhibbin, wallahi ka koma makaranta. Allah akarmakallah, wallahi ya koma makaranta, ya koma makaranta. Idan ka yi karatu sai ka dawo. Don misali yan izalan da yawa sukan kira mu su ce abin da kake yi ɗin nan ba daidai ba ne, kai baka wakiltar izala, alhali a kungiyance kuma kai kudubi ne a shehunan izala.
Bari faɗa maka wani Kar ka ce na tsare ka, wani ya kira ni ɗazu ya ce wallahi ni ba salafi ne, kuma ni almajiran wanda kai kace kace shi ne, amma abin ya bani mamaki.
Dama ashe abin haka yake, saboda Allah da Annabi malam bai san kan abin nan ba, sai ya zo yana ce zai kawo maganganu da sauransu. Malam mun gode, mun gode, mu dai ana bayyana mana gaskiya, mu gaskiya muke ne.
Yanzu ran da muka yi program a nan wasu salafawan sun kira, amma ni wallahi abin da ya sa nake so mu dan shafi bayansa da laɗafa, wallahi tallahi ni jiya ya ban tausayi. Seriously, wallahi abin da ya sa ma na sauka kenan, wayata tana neman ta mutu, nace kai barin saukan bashi da Saidi Munir. Naga Saidi Munir ya matse shi, ya matse shi, ya bani tausayi ƙwarai da gaske jiya wallahi. Ba wani abu ba ne. To dan Allah Malam Musa, muna nasiha a koma makaranta. Idan an koma makaranta aka yi karatu.
Kuma kaman kai ne kwanaki kake ce min in dai karanta bismillah ma wai Bismillahir Rahman
Bismillahir rahmanu arrahimu alhamdulillahi Nasiru sunna wal islamu bi ahli sunna. Haba akarmakallah, haba akarmakallah, wallahi wannan kuskure ne. Don Allah, don Allah, don Allah, Malam Yusuf, Malam Musa, a koma makaranta. Abin da ya shafi ɓangaren larabci, yan uwa ku sani, duk wani wanda ya fito da sunan zai yi kira zuwa ga addinin Allah ya ce maka amma wai larabci wani ɓangare ne ba ɓangaren addini ba ne, bakin jahili ne number one.
Jahili ne,
Ku sa shi in ana neman jahili ka nuna shi. Kuma wannan magana tasa ƙaryata alƙur'ani yake yi kai tsaye, ayoyi masu dama. Misali, Bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qiluna. Mun saukar da alƙur'ani balarabe dan ku hankalta ku gane me alƙur'ani yake nufi. Arabiyyan, gashi abin da Allah yake faɗa a cikin suratu Yusuf, wa kazalika anzalnahu hukman arabiyyan. Haka muka saukar da alƙur'ani balarabe, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kazalika anzalnahu qur'anan arabiyyan, haka muka saukar da alqur'ani balarabe. Wa sarrafna fihi min alwa'idi la'allahum yattaqun. Haka muka saukar da alqur'ani balarabe. Ku duba yanda Allah yake faɗa fa, qur'anan arabiyyan ghairi zi iwaj la'allahum yattaqun. Qur'ani balarabe. Ga nan kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamuna wa kazalika awhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man haula. Duka waɗannan ayoyin Allah yana faɗa da sauran ayoyi da yawa. Allah ya saukar da alqur'ani balarabe. Kai kuma kana cewa za ka yi magana akan alƙur'ani, za ka yi magana akan sunnar annabi, annabin da ba a Chinese aka yi shi ba, ba a Indiya ba, a ƙasar Larabawa. Yana faɗa ana nabiyun arabi au kama qala mimma haza ma'anahu, ni annabi ne balarabi. Sannan kuma ka ce kai ba ruwanka da larabci. Ka zo ka ɗauko maganganun Shehu Ibrahim, baka karanta daidai ba gaba ɗaya ma, Wasul jami'il maliki, la ilaha illa ya Musa, ya Musa, a'rid an haza, dan girman Allah, dan ya Rasulullahi.
balle ya fassara daidai. Malikina. Ah Allah, wannan iktibasin shek yayi.
Wallahi ya Musa, a'rid an haza, dan girman Allah ka bar irin wannan abin. Ni abin da nake so maka ka gane, wallahi wallahi bisa nasihatu muhibbin, wallahi ka zaɓi rana ɗaya a sati ka kira ni, zaka koyi Arabiya, zaka koyi sauran ilmai a wajena. Wallahi zan baka, ba zan lura da cewa kai dan izala ba ne, tunda akwai yan izalan da yawa da suna zuwa karatu wajen mu. Wallahi za mu baka, kuma ba za mu ƙara fitowa muna maka wannan abun ba. Alal aƙalli in kai kwaba za mu san kai ɗalibin mu ne. Amma ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne Malam Musa, don Allah, don Allah, don Allah a duba irin wannan abun. Sannan ka san su in an yi magana ba su ganewa. Jama'a bari ku ji wata magana.
Amma ka faɗa musu magana ɗaya. Mu ma ba mun ce wai kwata-kwata ba mu yin kuskure a larabci.
Na'am, akaram kallah. Alhamdulillah, wannan yana da kyau. Jama'a, wannan yana da kyau mu shigar. Jama'a, ba muna nufin cewa ba ma kuskure ba ne, mu ba masumai ba ne, muna yin kuskure. Amma akwai kuskuren gangancin baka iya ba, alfahish, akwai kuskuren yanzu dai duk ni dai na san Allah na tuba, ko giyar wake na sha ba zan zo in ce Bismillahir rahmanu wasul jami'il malikina fis sama'u.
Alfahish. Ko ba za ka ce fi sama'u ba.
Me sunan littafin nan da ya faɗa? Hubba alul baiti, huququ alul, wallahi ko amaye ko allurar bacci aka yi min, wallahi ba zan ce huququ Ahlul Baiti, wallahi ba zan faɗa haka ba.
Huququ ahlul baitu.
Ba wai ina kuskure, ina yi, amma dai ba zan iya faɗan haka ba saboda me abin da bambanci. Don haka idan kun zo jama'a, abin da yake yanzu kun ji gyaran da Man Junaidu ya ga mai, to sukan ce larabci ba addini ba ne, ɓangaren larabci dukkan ku larabci kuka karanta, bari Ibn Taymiyya ya ba ku amsa. Ina yin Ibn Taymiyya ya magana, magana ta ƙare tsakaninmu da ku. Ibn Taymiyya ya magana ta ƙare. Ku duba min Iqtida'us Siratal Mustaqim na Ibn Taymiyya, shafi na 207. Bari ku ji mai abin da Ibn Taymiyya yake cewa: fa inna nafsal lughal arabiyya min ad-din. Yace ku sani yaren larabci da kuke ganin sa Ɓangare ne a cikin addini. Aha, Ibn Taymiyya ya baka ansa. Yace wa ma'rifatuha, sanin yaren Larabci, fardun wajibun, farilla ne wajibi, in ji Ibn Taymiyya, ba in ji mu ba. Yace fa inna fahmal kitabi was sunna, domin fahimtan Alqur'ani da sunnar Manzon Allah, tunda ka ce Alqur'ani da sunna kake kira akai, ya ce fardun, farilla ne. Wala yufhamu illa bi fahmil lughal arabiyya, Alqur'ani da sunna ba a fahimtan su sai da fahimtan yaren Larabci, in ji Ibn Taymiyya. Wa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun, abin da ba zai cika
Kullu ma yatawassalu bihi ila
alwajibi fa huwa wajibun, abin da duk ba za ka isa zuwa wajibi ba sai ka bi ta kansa, wannan abin ya zama wajibi. Ibn Taymiyya ya ce duk mutumin da ya zo zai karanta yaren Larabci, zai karanta, zai yi kira zuwa ga Alqur'ani da sunnar Annabi, ya ce ba ruwansa da Larabci, ya ce dan damfara ne. Ya ce Larabci wajibi ne. Ya ci gaba da cewa summa min hama huwa wajibun, a cikin yaren Larabcin akwai wanda koyansa wajibi ne alal a'yani, akan ɗaiɗaikun mutane, kaman suwa? Kaman masu da'awa, kaman kai Musa da kake wannan maganan. Wa min hama huwa wajibun alal kifaya, akwai wanda kuma wajibun alal kifaya, wani ya ɗauke maka, kaman ɗalibin da yake karanta medicine, yake karanta wani abu, ba wajibi ba ne matuƙar wani ya ɗauke masa zai yi kira zuwa ga Allah a ce dole sai ya karanta Larabci. Yace wa hadha ma'ana ma rawahu Abubakar ibn Abi Shayba, ya ce haddathana Isa ibn Yunus an Thawr an Umar bin Yazid qala kataba Umar ila Abi Musa al-Ash'ari, Sayyidina Umar ya rubuta wasiƙa zuwa Abi Musa al-Ash'ari, ya ce amma badu, bayan haka, ya ce fatafaqahu fi sunna. Sayyidina Umar ya ce ka tsayar wa mutane su koyi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tafaqahu fil arabiyya, sannan mutane su koyi yaren Larabci, wa aribul qur'ana fa innahu arabi, ku mai da Alƙur'ani a harshen ku, ku karanta shi kamar yadda aka saukar da shi lisanin arabiyyin mubin, ba na li'irabi ba. Ku mayar da Alƙur'ani wajen karanta shi ya zamanto balarabe, kar a dinga samun kuskure, fa innahu arabi, dan Alƙur'ani balarabe ne. Yace wa fi hadisin akhar, a wani hadisi na daban ma daga Sayyidina Umar, ya ce qala, ya ce ta'allamul arabiyya, Sayyidina Umar ya ce ku koyi Larabci, fa innaha min dinikum, Larabci daga cikin addinin ku take, wa ta'allamul fara'ida, ku koyi raban gado, fa innaha min dinikum, raban gado ma yana daga cikin addinin ku. Yace wa sai Ibnu Taymiyya ya ce wa hadha alladhi amara bihi Umar radiyallahu anhu min fiqh al-arabiyya wa fiqh shari'a, ya ce yajma'u ma yahtaju ilayhi al-ana, ma yahtaju ilayhi al-an, li'anna ad-din fihi fiqhun أقوال وأعمال، ففقه العربية هو الطريق إلى فقه أقواله، وفقه السنة هو الطريق إلى فقه أعماله، اقتداء صراط المستقيم. Ibn Taymiyya ya kawo shafi na 207.
Amma kuma ya kamata ma ka haska musu ko wajen ko limanci, liman mai lahani wanda yake lahanta Fatiha, ba abin sa sallah.
Ba abin sa sallah. Sannan yan uwa za ku ji yana ta faɗa.
Ya lahanta karatu, ba abin sa sallah.
Ba abin sa sallah ƙwarai. Za ku ji yana ta faɗa ɗazu sai Sho Junaidu ya danna cewan Sho Ibrahim yana cewa abin nan halaftu yaminan innahu la yuhibbuni siwa as'adin wal aksu fi hali bugudiya, ya ce na rantsi da Allah ba wanda zaka gan shi yana so na siwa as'adin sai dan aljanna, wal aksu fi hali bugudiya, shaqi shine zaka ga yana kina. Shehu Ibrahim an ce in ka so shi kai dan aljanna ne, in ka ƙi shi kai dan wuta. Yayi ta kumfan baki. Ya Musa, kalli wannan gurin, sunan wannan littafin gashi Al'uqudud Durriya. Ga abin da suke faɗa a wajen akan Ibnu Taymiyya, bar ku ji akan Ibnu Taymiyya suka ce fa hubbuhu ni'matun faza sa'idu biha wa bughduhu niqmatun biha shaqi wusima. Gashi fa hubbuhu, san Ibnu Taymiyya, ni'matun, ita ce babban ni'ima, faza sa'idu biha, wanda duk dan aljanna da san Ibnu Taymiyya ya shiga aljanna, wa bughduhu niqmatun, kin Ibnu Taymiyya azaba ne wanda biha shaqi wusima, wanda duk ka gan shi a wuta kin Ibnu Taymiyya ne ya kai shi. Allahu akbar. Shi kuma Shehu Ibrahim ya ce duk wanda ka gan shi yana so na, wanda ka gan shi yana ƙi, amma gashi sun faɗa sun ce duk ɗan aljanna sai da ya so Ibnu Taymiyya. Kafin a haifi Ibnu Taymiyya an yi tabi'ai, an yi tabi'ut tabi'ina, an yi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, an yi shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kansa bai san waye Ibnu Taymiyya ba, sahabbai ba san waye Ibnu Taymiyya ba, tabi'ai ba san waye Ibnu Taymiyya ba, tabi'ut tabi'ina ma ba san waye Ibnu Taymiyya ba, amma aka buɗi baki aka ce sai in ka so Ibnu Taymiyya kai ne ɗan aljanna. Da aka Shehu Junaid, da Allah abu ɗaya da zan ƙarasa a nan a farkon bidiyon, sannan danna wani magana ɗaya nake so a danna ya ji in bashi ansa. A danna.
Madina ya je ne shaƙo ƙanshi, ce bari in je in yi karatun Qur'ani.
Amma fitowa in ce na fi kowa iya sallah, na fi kowa iya karatun Qur'ani, na fi kowa iya azumi, to wannan kuma yana cikin babi ne na taskiyatun nafsi wanda Allah ya hana. Ballantana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na faɗa a ɗazu na ce Shehu Ibrahim ya faɗa ya ce fa in tas'aluni an habibi wa sayyidi fadaha habibullahi mal ghairu ma wa ma.
To alhamdulillah, magana ya zo, kun ji cewan kuskure ne ka fito ka nuna cewan kafi kowa iya azumi, kafi kowa iya sallah, ballantana san annabi, ma'ana ballantana ka nuna kai kafi kowa ko ilimi ko sanin kaza ko sanin kaza da sauransu, haka yake nufi.
Sai ya ce fa waqti wa sa'a.
To da wannan da'awar da gaskiya yake babu a gidansu, to da sauƙi, amma ƙarya yake yi, gashi a cikin gidansu ga ta nan ƙarara. Bari ku ji abin da suke faɗa cewan me a cikin al'uqudud durriya suka ce wa Ibn Taymiyya ya wahida, shafi na 316, ya wahida duniyar ladhi bi ulumihi yamtazu fil islam kullu muwahhidi. Ya wanda yake wahidar duniya, tunda Allah ya halicci duniya ba a taɓa yin irin Ibn Taymiyya ba bi ulumihi, ta wajen iliminsa, wanda kullu muwahhidin fil islami yamtazu, kowane muwahhidi a cikin musulunci in ka gan shi da wannan ilimin da Ibn Taymiyya ya zo da shi, da shi yake bambanta. Inda kai muwahhidi ne, to da shi zaka bambance ta hanyar ilimin Ibn Taymiyya, ko kuma ya zama na Ibn Taymiyya ya fi dukkan muwahhidi ilimi. Yamtazu kulla muwahhidi fil islami kulla muwahhidi. Wannan magana su suke faɗa, suka ce ya hamilal a'ba'i, ya mai ɗauke dukkan nauye-nauye an mustansirin ga wanda yake neman taimakonsa, ya kashi falgumma, ya mai yaye dukkan damuwa an mustanjidi ga wanda ya nemi a kawo mai ɗoki, ya ɗari da shubuhati, ya Ibnu Taymiyya mai koran shubuhohi an mutaraddidin ga wanda ya shiga kokonto, ya dafi alfaqati, ya mai kaɗa talauci, in ka shiga talauci tafi gurin Ibnu Taymiyya ba gurin Allah ba, an mustarfidi ga wanda ya nemi a bashi gara. Wannan gashi a cikin littafin su suna faɗa. Shi kuma Maulan mu Shehu Ibrahim ya zo yana faɗa, yana magana, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa gashi duka wasulu jami'i mene akan wani baiti ne ke magana?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Usulu jami'il masikina bi habliya.
Masikina bi habliya. To kana musu, ga kuma Ibn Taymiyya ana sifanta shi da sifar da wannan in musu ya kamata ka yi ga abin da ya kamata ka yi musu akai. Sannan yan uwa za ku ga a ƙarshe tun daga Shehu Junaidu ina son in takaita duk wannan maganar da ake yi. Mutumin da kake so ka kai wa Shehu Ibrahim, amma a cikin littafinka ana gwada cewan Ibn Taymiyya mala'iku ne hadimansa masu masa hidima, mala'ikun Allah su suke zuwa suna yi wa Ibn Taymiyya hidima, suna karkaɗe mai ƙura, suna mai fifita. Gashi cewan me amsa wa tatal ardi ursun iznawa fiha wa fawqa al-ardi fina ma'tamu haza wa amlaku samai tahuffuhu fi kulli yawmin la tamallu wa tas'amu. Koyaushe mala'ikun sama zaka ga tahuffuhu, malam za su je su kewaye Ibn Taymiyya suna ta dawafi a kansa fi kulli yawmin, a kowace rana, la tamallu, mala'ikun nan ba su kosawa, wala tas'amu.
Ai ba su koshi ba ma, ba su koshi ba har bayan mutuwansa ma wa bihi mala'ikatul sama'i tatawwafat.
Wa bihi mala'ikatu sama'i tadawwafat. To dan girman Allah,
Sun ce har bayan mutuwansa ma mala'iku suna ɗawafi, suna zaga kabarin Ibn Taymiyyah kamar yadda ake ɗawafi a Ka'aba, haka mala'iku suke.
kamar yadda ake dawafi a Kiyaba.
Kabarin Ibn Taymiyyah ya zama Baitul Ma'mur.
To saboda Allah, masu irin wannan cewan ma Ibn Taymiyya bai taɓa laifi ba, mada dahirul aswabi zul ilmi wal hija wa lam yatadannas qattu bil ismi burduhu. To waɗannan yawa gashi nan ga a nan ma suka ƙara faɗa, ya auhadan fi hilmihi wa ulumihi, ya wanda shi kaɗai ne mutafarridi cikin haƙurinsa da iliminsa. Khalatil biqa'u wa qallatin nusaru, tunda Allah yake gashi wa Ibn Taymiyya shi kadai ne, ba mai irin ilimin sa, ba mai irin basiran sa. Dan Shehu Ibrahim ya ce nafi kowa san annabi, hankalinka ya tashi. Wato kai burinka a ce Shehu Ibrahim baya san annabi saboda kinka ga annabi, har hasada kake ka ga annabi yana da masoya. To me haka? Ba ka san a ce wai wannan yana son annabi, kuma kai yanzu an tambaye ka aka ce maka nafi ka san annabi, me zaka ce? Ni dan ka zo ka ce ka fi ni san annabi ma yana gaura ma mari, dan na san ƙarya kake yi.
To amma kuma a cikin wannan ita wusulu jami'il masikina din, ai akwai baitin da ta yanka shi.
To
Wa qad alimal aqwamu anni khadimuhum.
khadimuhu, ya ce ne sun san ni
Mutane sun san ni masu musu hidima ne, khadimuhum.
la ilaha illallah.
Mutane sun san ni khadimin su ne.
Wato abin da yake akwai, don Allah, don Allah, don Allah, ya Musa, don girman Allah ka tafi makaranta. Wallahi fannin da'awa ba taka bace, ka yi haƙuri. Fannin da'awa ba taka bace wallahi. Ka nemi dai wani abin daban wanda zaka ci abinci, ka dinga raba wa mutane asusu, kamar yadda na ga mutane suna gaya maka malam mai dan asusu. Ka dai nemi wani abin daban, amma fannin da'awa ba taka bace, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Bi kulli ihtiramin ka yi haƙuri, wannan abin ya fi ƙarfinka, ka tafi ka nemi karatu. Tunda hatta 'yan uwanka ma 'yan izalan suna faɗa aka kalla. Na ga wani wanda yake ta mai gori, ya je Sudan aka ce sun gan shi da dogon gemu, suka ce a bashi mimbari ya huɗu ba. Kawai wani ɗan Sudan sai ya fashe da kuka da ya ji yanda yake ɓata larabci, ya ce yanzu wannan ne malamin ku a Najeriya, yanzu wannan ne malami. 'Yan Najeriya suka dinga jin kunya, wani ya ce kamar ya sa niqab. Kaga wannan ba daidai ba ne, ka ɓata wa Najeriya suna.
Dan uwansu ne ke faɗan haka.
Dan uwanka ne kuma yake faɗan haka. Don Allah, don Allah, don Allah, don Allah, nasihatu muhibbin, nasiha na masoyi, don Allah ka koma makaranta, don Allah, don Allah ka koma makaranta. Abin da ya faru jiya dai ya gwada aya a kanka.
Shehu Abul Fatihi ya gama komai, ya yi sharan fage, ko in ce ya yi aiki gaba ɗaya. Kawai mulahazan da nake so na sake haska ma 'yan uwa shine lokacin da ya zo ya dage ya ce Shehu Ibrahim yana kurmata kansa ne, yana nuna ya fi kowa. Ba haka ba ne. Mu je mu duba a cikin diwanin Shehu Ibrahim ɗin. Ka san matsalan mutumin da bai san abu gaba ɗaya ba, in ya ce zai zo ya yi hukunci ma wani ɓangare, to dole zai zama azzalimi, zai yi hukuncin da ba daidai ba. Shi yasa ko tafsirin Alkur'ani ne, sai ka san muhukamatu, sai ka san mutashabihatu, sai ka san ayoyin da wannan ayan tana da makamanciyanta a sura kaza, wannan tana da makamanciyanta, saboda kar ka zo ka fassara wannan ka je ka ga wancan ta zo da wani abu kuma ka ce sun yi karo ne. To rashin sanin diwanin farko ya sa dole in zai yi magana, dole zai yi magana a jahilci. Shehu Ibrahim da yake cewa yana son annabi ga irin falala da sauransu da sauransu na, ba yana nuna maka ya fifici kowa da kowa ba ne, ba haka ba ne. Godiya yake yi ma ni'iman Allah. Dan ga wani baiti can a gaba zai fassara mana haka. Shehu Ibrahim yana cewa wa ma tarakal busiru qawlan liqa'ilin wa ka'abun wa hassanul madihi takallamu wa qad nadaqa alqur'anu bil madhi fa'ihan sajaya rasulillahi wa zikru ahkamu.
Ko Allahu akbar. Wannan yana gwada abin da Larabawa karmakalla suke cewa, wato mubalaga cikin wasu sai yanzu manzo Allah da yake cewa wato huma aqallatil ghabara wala azallatil khadra asdaqa lahajatin min Abi Zarrin.
Mubalaga. Wato asdaqa lahajatin min Abi Zarr.
Sama bata inuwanci ƙasa bata ɗauki wani wanda ya kai Abi Zarri gaskiya ba. Manzo Allah yana nufin Abu Zarri ya fi shi gaskiya? A'a, annabi yana mubalaga wajen cewa Abu Zarri mutum ne mai gaskiyan gaske.
To kaga a ka'ida ya kamata ma bai ma san me ake nufi da mubalaga ba ke.
Wannan fa jama'a duk maganar da muke muku ana magana ne akan ilimin nahawu. Sarfu ma kan dama wannan zero ne, an kwaɓe shi.
Ba ma shiga ba.
Wannan ɗan ɓangaren nahawu ne, sarfu kan zero, zero ne. In an shiga ɓangaren abin da ya shafi akaran kalla, aka shiga ɓangaren abin da ya shafi balaga, ilmul bayan, ilmul ma'ani, ilmul badi', wallahi wannan ya tashi bayi da komai, bayi da hazzi ko ɗaya a gurin. Dan haka dan Allah muna ba wa ƴan uwa daga nan, bari dai shawara za ta zuwa ƙarshe. Akaran kalla ka ƙarasa.
To kaga Shehu Abul Fati ya faɗa mana. Wato shi bai san ma me ake nufi da mubalaga ba. Sabila da mubalaga shine ka faɗi wani abu ka girmama wannan abin ta hanyar yanda mai sauraro zai ɗimauta. Na farko kuma bai san lughatu shi'iri da lughatul khitabi ba. Dan wanda ya san lughatu shi'ir ya san wanda ya zo yana kawo abu a tsari na baiti, adifa ce mai ƙarfi take bugu daga zuciyarsa take fitowa. Akwai bambanci tsakanin ashi'iru da annasr. Sabila da shi ashi'iru yana tasowa ne daga atifa, daga zuciya, daga wujidan da abin da yake tarawuji cikin khayal na wannan mawaƙin, ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske.
Sabila da haka kaga dukka bai san wannan ba, kuma bai san ma'auni shine a koma cikin maganganun Shehu Ibrahim ɗin radiyallahu anhu a ga irin yadda yake da kankan da kai. Ko a cikin nan wusulu jami'il masu kenan ɗin yana cewa qad alimal aqwamu anni khadimuhum, duk mutane sun san ni hadimin su ne. Kaga wanda ya zama hadimin ka kuwa ai bai yi ta'alli a kanka ba. To abin da zan faɗa shine nukuda na gaba, ya ce dan yau har na ga wani ya kira ni a waya yana faɗa min cewa ai ga Asadus Sunnah can ya je yana ta danna ka, yana danna Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, yana cewa ai fassaran da na yi daban da fassaran da Shehu Dahiru ya yi, shine wa inna khutudi lil anami sa'adatun falam yashqa yawman man ra'ani wa khattiya. Abinda na fassara masa jiya shi da ke wato kasan idan aka ce maka mutum bai san larabci ba, to dole za ka yi ta karankarama da shi, sabila da lugar larabci ba zai yalwaci Hausa ba, Hausa ba zai iya yalwatar lugar larabci ya fassara ma'anoni na kalmomin larabci ba, sabila da zauƙin larabci zauƙi ne mai girma. Da aka fassara fa inna hududi lil anami sa'adatu, lallai tsare-tsare na da abubuwan da na zana lil anami sa'adatun rabo ne ga mutane.
Falam yashqa yawman, bai zamo mara rabo ba, marra'ani wanda ya gani, wa khatiya. Sai ce mun ai Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya fassara wa khatiya da zanen hannuna. To ni kuma da nazo sai na fassara wa khatiya da abin da na zana nake kai na layin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kuma Alqur'ani.
To me bambanci?
To Malam Abul Fati, menene bambancin musulmi malami ya zo ya zana abu a cikin addinin musulunci, dai zana wani abun da ba musulunci bane? Shi yasa jiya da ya kawo wannan abin magana na tambaye shi, nace to Shehu Ibrahim din ina musulmi ne? Yace eh musulmi ne. To idan kuwa musulmi ne, musulmi littafinsa shine Qur'ani, annabinsa shine Annabi Muhammadu, kuma bayi da wani abu fiye da maganganun Allah da maganganun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wa khatiya idan kace rubutun hannunsa, rubutun hannunsa dai shine abubuwan da ya nakalto daga Alqur'ani. Me yake wasiya akan dariƙa?
Dama me an ce alkhattu ai shine layi.
Layi, rubutu,
In an ce alkhattu shine layi, rubutu, kaman a ce rubutu yanzu kamar alqur'ani shine khatti. Za a ce maka alkhattul arabi, rubutun larabawa, alkhattul afriqi, maghribi, alkhattu kaza shine.
maghribi,
To wai baya iya irin waɗannan istilahohi ƙanana, bai san su ba, bai san musala.
bai iya san, bai san mustalahat ba.
To dan Allah ni magana da zan yi shi ne da afuwan na ƙarshe, magana da nake son zan yi magana ce akan kalman wai Shehu Ibrahim ya ce wahtarani khalila.
Na'am, na'am, na'am.
Allah na'am,
Ba iya shi ba, ka ɗauko tun daga kan tasrif,
tasrif. Ai jiya wannan na bashi amsa. Abin da yasa ita
ka ɗan ƙara ba shi amsa. Ya kamata ya san menene mustalah na ibarat, kuma ya san mustalah na kowace mutane.
na sufaye, abin da ya faru shine akramakumullah Malam Sheikh Dr. Professor Malam Musa Yusuf, abin da ya faru inda ka bi maganan Ibn Taymiyyah, ya ce da shi da Ibn al-Qayyim suka ce wa ibaratul qaumi, magagganu na sufaye, suka ce muhimmatun ahyanan, tana rikitarwa wani lokaci. Ibn Taymiyyah ya ce idan baka shiga cikin su ba, man lam yudakhilhum ala tahqiqi wa nazala ma hum alaihi raja anhum wa huwa khasi'un wasir.
Man lam yudakhilhu nazala ma hum alai raja'a anhum.
Wanda bai shiga cikin sufaye ba, ya zauna da su, ya fahimci irin terminology da irin yaren da suke amfani da shi. Ibn Taymiyyah ya ce wannan mutumin zai iya dawowa khasi'un wa hasir, yana taɓaɓɓe, yana mai asara. Kaga wannan maganar da Ibn Taymiyyah ya faɗa, wallahi tallahi mi'a bil mi'a ta tabbata a kanka. Amma ni abin da nake so in gwada wa jama'a, wai Shehu Ibrahim ya ce Allah ya zaɓe shi Khalil, ya ce ai me yasa za a kira Shehu Ibrahim zai ce sunan shi Khalil, wannan annabi ne kawai, daga shi Khalilai guda biyu ne. Ka ji tsoron Allah. Yanzu ƴan uwa za ku iya lissafa mana mutane a garin ku wanda sunan su Khalil, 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 Khalil? Duk yanda ka ga Ibrahim Khalil ne. Kaman yanda wani ne zai zo ya ce maka me sunansa, sai ka ce sunana Mubajjal, sunana Mufakham, sunana na'am.
Idan ka lura ya Sheikh, ban tsare ka ba, kiyasin da yayi kiyasin Shehu Ibrahim ya ce ma kansa shi wakhtara ni khalila, to kuma ai Annabi Ibrahim ne wata kaza Allahu Ibrahim kalila. To bai san bambancin ittakhaza da ikhtara ba, bai sani ba.
Ikhtara da ikhtara ba. In an ce it, amma wannan assignment yana ɗaya daga cikin karatun da zamu fara koya maka yanzu.
Ittakhaza da ikhtara.
Ka je ka bambanto mana bambancin ikhtara da ittakhaza. In ka koya, in ka nemo wannan bambancin, sai ka gane ma'anar Shehu Ibrahim. Amma dai magana a sauƙaƙe yanda zaka gane shine Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu maganarsa shine wakhtara ni, da baitin zai ɗauki Ibrahim a gurin da sai ya sa Ibrahim, ma'ana Allah sai ya zaɓe ni a cikin dukkan al'umma, sai na zamanto ni kuma Ibrahimu ne, wani Muhammadu ne, wani Ahmad ne, wani Mahmud ne, wani kaza, wani Nuh ne, wani Adam ne, ni kuma wakhtara ni kuma Allah sai ya zaɓe ni, sai na zamanto Khalila, saboda baitin sai tafi. Me ma'anan Khalil? Ibrahim. Kuma dama waye sunan Shehu Ibrahim? Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Yanzu a Kaduna masu sunan Khalilu, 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 Khalilu nawa ne? Kuma in ka ce ba a sawa wani Khalilu, ga Shehu Junaid yana da Khalil.
Ni ma ina da ɗa Khalilu.
Yanzu maganan da ake yi, in ka zo ka ce Khalilu kawai sai waɗanda suke jiya na kawo maka Alƙur'ani ayoyi nawa wanda Allah ya kira waɗanda ba musulmai ba ma ya kira su al-akhillau.
Shabul Fati ga wani misali. Yanzu misali sunanka ba Muhammadu bane, idan ka ce ikhtarani Allahu Muhammadan,
Sunana Muhammadu. Allah ya zaɓe ni na zama Muhammadu, sai ka ce Abul Fatih ya zama Annabi Muhammadu.
sai ka ce ya ce shi Rasulullahi ne?
To kaga irin wannan yana gwada damsul basirati.
To wani abin sai ka rasa yaya za ka yi ka fahimtar da.
Ya sayyadi, ya za ka yi ka fahimtar da mutum? Kuma yanzu magana ce mai sauƙi, dan girman Allah idan ya faɗa ga wai Shehu Ibrahim ce tare ni Khalila, wai a kawo mai aya, ka za ka iya kawo mana ayar da ta zo ta ce wa Ibn Taymiyyah a kira shi da Shehul Islami?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Tun da akwai aya ko rubabban hadisi.
Shi a cikin Qur'ani Musa, Musa ƙwaya nawa ne a Qur'ani?
Musa ƙwaya nawa ne? Ga su nan da yawa. Waye ce maka Musa ɗaya ne?
Musa ɗaya ne a Qur'ani.
Annabi Musa takalima.
Wa kallama Allah Musa taklima. Amma kai sunanka Musa.
Amma kai sunanka Musa, waye ce kai annabi Musa ne? Dan Shehu Ibrahim ya ce Allah ya zaɓe ni Khalilu, sai ka ce ya mai da kansa annabi, kai kuma sunanka Musa, ga kuma annabi Musa a cikin Alkur'ani. To kun ga irin wannan yana ɗaya daga cikin irin rubabbiyar kwakwalwar izala da kullum muke kira a sa mata antivirus domin ta dawo daidai. Virus ya kama kwakwalwanku. Ku yi haƙuri yadda ba miniyan ɗaukan zafi ba, dama abin mun ce a wannan jana'iza ne, kuma a jana'izan ba mu sani ba dai, tunda shi yana inkarin a mutu a dawo. Za ka iya dawowa in ka yi karatu, amma dai yanzu an yi jana'izan ka. Don Allah kar ka ƙara fitowa daga yau, in dai kana da kunya ba za ka ƙara fitowa ka ɗauko littafin sufaye wai za ka yi magana a kai ba. Wannan zaki da kake kiran kanka baka kai a kira ka kunkuru ba.
Shehu Abul Fati,
Kai yawwa,
bari sha wani alwashi. Kuma la fakaran, godiya nake yi ma ni'iman Allah la fakaran. Godiya nake yi ma ni'iman Allah la fakaran. Wallahi, wallahi, billahi azim, wannan mutumin da ya zo jiya yake ce dai ya gyara ma Shehu Ibrahim din, wallahi ba zai iya karanta feji ɗaya a gabana ba. Wallahi, wallahi ba alfahari nake yi ba.
ba zai iya ba. Sai ka tuna min wai na Shehu Aliyu Maraya.
Godiya nake yi ma Allah. Eh,
Na Shehu Aliyu Maraya ya ce wa Kabiru Gombe miliyan 10 in ka karanta min feji ɗaya a cikin muktasar. Ba wai fa ya fassara ba, a'a, ya karanta feji ɗaya kawai zai karanta mana a muktasar.
feji ɗaya.
In ya karanta, ka karanta daidai, wallahi in ya karanta ba ci shi gyara ba. To maganar da take akwai dama, ni kwanaki na so na gaya wa Musa Yusuf maganar nan duk da ake yi, ni na rantsi da Allah ga tikiti da zan shiga izala cikin sauƙi ni da wanda zai sa ni a cikin salafiya cikin sauƙi, in daina ma magana akan salafiya in dawo cikin su. Musa Yusuf ya zo in zaɓa masa maudu'i, shi ba ya zaɓa mun maudu'i. Wannan maudu'in a rubuta shi a layi 5 da larabci. Na rantse da Allah in yayi haka wallahi zan shiga salafiya. Ya yi shi da larabci, amma maudu'in bai san maudu'in ba, ni zan zaɓa mai in ce to rubuta, ya rubuta ya bayar da larabci layi 5 kuma nake so. Ni kuma ni ma yayi min haka, yayi min wannan interview, sai a ce kowa ya rubuta shi, a rubuta a yi wannan. Duk da kasan cewa muna ina nan maganar saboda ina sako da kaina mustawansa, ina in hidadin mustawana, ina sako da kaina mustawansa saboda jama'a su gane. Ku yi haƙuri, ba cin mutunci ba ne salafiyawa, magana ce ake yi guda ɗaya. Wannan bawan Allah bai yi karatu ba, gemu ba shine karatu ba, katon kumatu ba shine karatu ba, magana ce guda ɗaya. Wannan bawan Allah in ya wa kam lihiyatun dalat ala zaqni, wa kam lihiyatin dalat ala zaqni waqtasat wa mata ta illa al-ghabawati wal jahli. So da yawa zaka ga gemu ta yi tsayi a ƙasan haɓa, ake cewa ya sunan nan gurin?
Haɓa.
Haɓa ko? Haɓa ko? Ta yi tsayi a ƙasan haɓa zaka ganta, amma wa mata taha ba wani abu a ƙarƙashin ta illa al-ghabawa, sai wauta, wal jahli da jahilci. To don haka abin da yake akwai, muna ba da shawara ya Sheikh Musa, ya Sheikh Musa, dan Allah dan Annaba a koma makaranta, a koma makaranta. Amma wallahi wallahi in ka ci gaba da irin wannan abin na farko, kuma in ba zai daina ba, su izala su fito su barrantar da kansu daga gare shi, su ce su ba ruwansu da shi, ba su sa shi ba, abin da yake yi garajensa ne. To kagan an yi waɗansu wautar ba za a ɗora wa izala ba.
Ba za su yi ba. Abin da yasa na ce maka ba za su yi ba shine, abin da yasa na ce maka ba za su yi ba ne, ai iza balagal fitama lana sabiyun takhiru lahul jabal.
Sabiyun takhirru lawul jababiru sajidina.
To wannan shine su a gurin izala. Musa Yusuf Asadus Sunnah ya kai wata ƙwaloluwa ta ilimi da ƙimma ta ilimi a gurinsu, a sheikh ne, a doktor ne,
Al-professor ne,
al-ustaz ne, an-nihirir ne.
Al-alimul fakham al-allama.
To amma kuma wallahi tallahi ɗalibanmu na sanawiyya, ɗalibanmu na sanawiyya, wai ina faɗa muku tsarin sanawiyya ne, ba a karatun zamani na sanawiyya, diploma, jami'a, wannan mun yi shi ne kawai fadlan. Amma sauran karance-karance duk a gida muka yi karatu. Kuma har yanzu a gurin da muka yi karatu ɗin nan, inda za mu shekara 100 ba za mu kwashe abin da aka tara a wannan wajen na ilimi ba, wallahi ba za mu kwashe ba. Amma a haka ake fitowa ake cin kasuwa a kanmu. Don haka duk wanda yake jin yayi ƙauri. Na ji wani wai yana cewa ba a taɓa jin mun fito mun yi lakca da larabci ba. Masha Allah, wannan mutum ƙarya yake yi. Na san Malam Abul Fatih ya yi program da larabci daban-daban mabambanta.
Har muƙabala.
Na san har muƙabala. Na san ni Junaidu a masallaci na Juma'a da yawa huɗuban Juma'a na irtijal nake yi. Da larabci nake gabatarwa ba tare da na duba takarda ba, duk da ban barra a kaina na ce ba za a iya samun tuntuɓan harce ba.
Amma idan da akwai wanda in shi Malam Yusuf ya yarda, mu koma shafin Sarki Zaki. Allah ya tozarta mai ƙarya, Allah tsina uwar mai ƙarya, in ji Bahaushe, astaghfirullah, duk da akwai zagi a ciki ko? To mu koma shafin Sarki Zaki.
Ayi
Ya zo mu yi muƙabala da Larabci.
Amma bar batun na rubutun.
A bar na rubutu.
Ya zo a mazauninsa ne na liman.
Ya zo mu yi muƙabala da Larabci Ta awa ɗaya.
Mun ta awa ɗaya. Kowa ya ɗauki minti 10 mu zaɓi maudu'i.
Kuma wannan muƙabalan ba wai da wani zai iya cewa ai mu Hausawa ne a mana da Hausa. A'a, wannan muƙabalan ta gwada ƙwanji ne.
Ta gwada ƙwanji ne in ya isa.
A gane waye ya yi makaranta, waye bai yi makaranta ba.
Abu na biyu, kar su ɗauka bacin larabcin, in ya kasa ya fito mu gwada ƙarfin tilawa.
Kwarai da gaske.
Fito mu gwada ƙarfin tilawa, kitabu suna fito mu gwada ƙarfin tilawa, mu fara yin na larabci. Idan kai mu fara yin na tilawa. A gwada ƙarfin tilawa, a ja izu izu ta ƙara.
Kuma wallahi
A ja kowa he ya kai izu ɗaya sai ya dire, fito in ka isa. Bayan mun yi wannan hadisin manzo Allah, fito a gwada hadisai nawa ka haddace, nawa muka haddace.
ai ka faɗa masa mu alaƙan
A yi wannan, a zo a yi batun larabci, a zo a yi a komai sai ya zama zero wallahi.
mu da littattafai, alaƙan mu da littattafai da alaƙan mu da karatu ba alaƙa ce ta jayayya da niza da jidal ba, ba shi ba ne. Alaƙan mu da littattafai alaƙa ne na shauki da soyayya.
Alaƙa ne na shauki wallahi tallahi.
Dan idan muka saka littafi mu min gilafin, kaga kaman yanzu cliff ɗinmu, Sheikh Abdul Fatih, Sheikh Nasir, ni Sheikh Burhan, mukan saka littafi haka kawai in a maimakon taɗi mukan saka littafi a awa 2, littafi mai kaman feji 100, mu karanta wannan littafin, mu tattauna abin da ke cikin littafin, mu watse.
Sai kuma ina yake wannan banda kawai.
Kuma littafi mai feji sama da 10,000, ba wai da ka zo ne kawai in wani jayayya ya zo ka buɗe ko ka kamo shamila ba. Ni sai in yi watanni ma ban duba shamila ba, sabila da muna da maktaba, muna buƙata za mu shiga mu ɗauko littafi, kuma littafi tun daga farko min gilafin ila gilafin muke karanta shi, ba dan jayayya ba.
Wai sun ce lillahi darruka ya asad, nace Allahu akbar.
Lillahi darruka.
Ya asad ba.
Allah ya ƙara mana san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yan uwa jama'a, ƙarshen jawabi na sai na ba wa Shehu Abdul Fati ya rufe shine, idan irin waɗannan mutanen a gurin su da a karɓi addini, to addini yana cikin matsala.
Cewa kai na
Idan irin waɗannan mutanen a gurin su da a ji gaskiya, to gaskiya tana cikin ruɗani. Idan irin waɗannan mutanen su ne za su yi hukunci wa magabata, to lallai za a yi hukuncin zalunci, sabila da ba su da ahaliya, ba su da wata falala ta ilimi ko falala ta ladabi, kai hatta tarbiya, adabu ba su da ita. Ballantana su zo su tunkari manya-manyan bayan Allah da duniya ta musu shaida da ilimi, ta musu shaida da bara'a. Wani abin da ban yi bayaninsa ba, wanda na so na yi bayaninsa a farkon karatunmu, ya san cewa na ɗan haska maganan ɗan kaɗan, ya san cewa duk abubuwan da yake cikin baitocin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu abubuwa ne da suke tarawuji a cikin mabambantan fannoni. Suna tarawuji a ɓangaren adabi, suna tarawuji a ɓangaren tasawuf, suna tarawuji a ɓangaren ilimi, suna tarawuji a ɓangarori daban-daban. Kuma na san ‘yan uwa ɗaliban ilimi sun sai akwai bambanci tsakanin al'uslubul ilmi da al'uslubul adabi da al'uslubul shi'iri ko al'uslubul khitabi.
shi'iri.
Al'uslubul khatabi. Wannan duk ɗalibi ya san akwai bambanci tsakanin wato waɗannan asalib ɗin. Saboda haka
Eh, ni ina maganan al'usulubin shi'iri da kake magana, saboda na ɗauka kana magana akan usulubin yanda mawaƙa suke bi da ba wancan asalib da muke da shi na fannin balaga ba.
Na'am, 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 na'am.
Ina nufin balaga, wato yanda shi baya gane harcen waƙa.
Bai gane lughatu shi'r, lughatu shi'r, bai gane lughatu shi'r.
Mawaƙi baya gane lughatu shi'ir, baya ganewa.
Saboda haka dole idan wanda zai ɗauki littafin Shehu Ibrahim kamar diwani ya karanta, yana buƙatan kashaf ƙwaya uku, yana buƙatan torchlight ƙwaya uku. Na farko ya zama sufi ne. Idan kuma ba sufi ba ne, to kar ya yi magana akan wani abin da ya yi magana na sufanci kwata-kwata, haramun ne. Saboda idan ba wala takfu ma laysa laka bihi ilm ko? Sannan ya zamanto ya san ɓangaren adabi, ya san yaya al'aujuhul adabiyya suke ko? Ya san yaya bara'atul istihlal yake, wani dalili ne dai sa mawaki ya rude yana maganganu wanda maganganun kawai shauki ne yake abbara su, bara'atul istihlal, bara'atul takhallus, bara'atu ikhtiyar lil alfaz, wahdatul mawdu'iyya, bara'atul ikhtitam da sauransu, musiqa ad-dakhiliyya wal kharijiyya duka ya san su kafin ya zo ya tunkari waɗannan. To yanzu wanda bai san waɗannan abubuwan ba ne a ɓangaren adabi, bai san kuma ɓangaren tasawuf ba, bai san tadqiq na kalmomin lugha ba, luga bai san su ba, to shine ya zo yayi wato kawai hauran katanga kawai, wai zai zo ya karanta maka Shehu Ibrahim yana yin alfahari. Allah Ubangiji ya kyauta. Gaskiya ni tsaraici na gani cikin wannan abun, wallahi.
A tsaraici ne, kuma muna ba da shawara. Don haka daga ƙarshe 'yan uwa, Abinda za mu rufe jawabinmu da shi shine dan Allah muna nasiha wa kanmu daga farko, sannan muna nasiha wa 'yan uwanmu, sannan muna nasiha wa shi Malam Musa Yusuf. Nasihar da muke yi ita ce shine kullum mu sa tsoron Allah a gaba, mu ji tsoron Allah cikin dukkan abin da muke yi, ya zama na gaskiya muke nema, ba wai niyan ayyara wani ko cutar da wani da sauransu ba. Sannan kuma ya zama na cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kar ka yadda ka shiga abin da ka san baka da ilimi, kar ka yi magana a kansa, ka haƙura, ka haƙura duk abin da ka san baka da ilimin sa, ka haƙura. Maganan fannin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu na wani yaro wai daga cikin yaran ɗan Tamore ya ce wai Shehu Ibrahim larabcin san ma bai iya bai, wai wani larabcin ma yana ganin ba kalmomin larabci ba ne. Sai na ga wani ɗan izala ya sauka ya ce duk yanda kuke kin Shehu Ibrahim dai ba ku kai mu ba, amma wannan mutumin a wajen larabci ƙwararre ne, an ɗaga mai alƙalami. So don haka abin da muke faɗa, don Allah mutum in zai yi magana, yi magana akan abin da ya sani. Ba lallai sai ka taɓo littattafan Shehu Ibrahim ba wanda baka iya jan su daidai. Yanzu kwanaki haka ka je ka ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani, saboda Allah ka zo kana magana kana cewa wai wa man qada umruhu ma kace wa man qada umruhu fi talabil muhaddasati. Ana magana wa man qada umruhu fi talabil muhdathati, kai kuma kana maganan wa man qada umruhu fi talabi, ana wanda ya tsaye, wanda ya yanke rayuwansa, ya sa rayuwansa kullun cikin neman abubu, cikin neman sababbin abubuwa na cewa wanda abin yayi ya fito, kai kuma sai ka ce wai wanda ya yanke rayuwansa cikin neman fi talabu, cikin neman almuhaddasati, ilimin haddasana haddasana, kaga suna gwada ilimin hadisi haramun ne.
Fi ɗalabu ko? Fi ɗalabu. Wato ɗalabi ɗin ma ɗalabu ya ce fi ɗalabu.
Fi ɗalabu. To dan Allah kaga irin wannan fi sabilillahi wa rasuli, don Allah, don Allah, don Allah Malam Musa, don Allah hafi maulud Malam Ahmad, ahlan bikum.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Don haka don Allah, don Allah muna ba da nasiha, nasihatu muhibbin, ina ta daɗa maimaitawa, wallahi tallahi mu ji tsoron Allah, duk abin da ba mu da ilimin sa wallahi kar mu yi magana akai. Allah wallahi, saboda duk abin da ka sani wallahi kai magana, wallahi Allah zai tambaye ka, Allah zai tambaye ka wata rana.
Kuma ka daɗa kai musu goron gayyatan shi maganan zaman da za a yi da larabcin, inda wanda suke da shi za su ba mu ya zo mu zauna da shi su ba mu shi.
Shi ya fara zuwa.
A'a, ba ma shi, a'a, idan da wanda suka yadda da gwanancewansa a Arabiya zai iya yin, don mu wallahi astaghfirullah, mu kilif ɗinmu da kake gani, idan da mutum yana cikin magana tuntuɓan harce zai kama shi yayi nasbul almarfu ko yayi kasrul mansub da sauran, wallahi sai mun yi istighfari.
Zai yi istighfar. Ai kamar na al'imamu wani malami an tambaye shi an ce duk lokacin da yi, na taba karanta musu lokacin da na yi wa wani akwai wani yaro a cikin su wai mai suna Abdulwane ne, wanda ya ce wai zai yi wa Profesa Raddi.
Na'am, na'am, na'am.
Wannan yaron ya zo yana ta shi ma yana magana wa qala kaza kaza, yana magana yana wani naddake murya kamar wani tsohon baduku. Abin da yake akwai shine wai aka ya je Madina ne, amma an ka ji yanda yake bata Arabiya, yake bata karatu, abin yayi muni, amma wai shine zai yi magana akan profesa. Nake cewa na kawo mai maganan wani malami ya ce duk lokacin da malamin nan ya zo ya ce duk lokacin da ya bata larabci sai ya yi ta istighfari, yana bata larabci sai ka ji ya ce astaghfirullah astaghfirullah. To kaga da kenta a jiyan nan Musa Yusuf ya kwana yana ta istighfari dan bata larabcin ba za su irgu ba.
Kuma ka san su ba su san menene shi wanda ya san wato abin da ya shafi ɓangaren nahau, idan aka ɓata larabci kaman an soka masa wuka haka yake ji.
Kamar an so ai ka san nawu akwai daɗi, in kuma an bata akwai haushi. Na wani malami ya kace ya zo yana karanta alqur'ani, ya ji yanda alqur'ani yake ajiye komai dalla dalla, ya ce kai jama'a a shaka Allah ya iya nahu.
Allah, astaghfirullah, rudewa ne,
Astaghfirullah. Eh, rude akhta min shiddatil farahi, akhta min shiddatil farahi.
ba min shiddatil fari haka ne.
To wannan shine abin da ake so mu tsaya dan Allah da annabi yan uwa. Wallahi karatu ba wasa ba ne, Allah Allah karatu ba wasa ba ne. Kawai ka je kai karatu in za ka yi karatu, ba a shi karatu baya yadda da cuwa-cuwa a cikinsa ko misƙala zarratin.
Shai Ɗahir yana cewa kowa yanzu misali attajirai da su iya taruwa su ɗauko abokinsu su ce mun mai da kai biloniya yau, amma ban da ilimi,
Kwarai da gaske. Banda ilimi ba wanda malaman da su haɗu su ce yau mun mai da kai, mun mai da kai kaza.
mun mai da wani malam.
Sabanin kuma Allah, Allahumma Allah, wani shehi na shehi yana faɗa, ka san shehi in ya ji ana ɓata irin wannan Arabiya sai ce malam wannan ya bakin ka yake haila haka, baki ba li irabi. Allah ƙara Allah ƙara wa shehi lafiya.
Ka san kuma mu wato mu wato kiyaye ka'idodin larabci in ana gada ma gadansa muka yi.
Eh,
Ka san Shehu Ibrahim, Shehu Maulamu Shehu Dahiru Bauchi radiyallahu anhu, lokacin da aka rubuta wata tafsiri sai aka sa mata suna Raddul Azhan An ma'anil Qur'an.
ya radiyallahu anhu. Ya ce to ai an kore kwakwalan daga jikin alkur'anin, ka ce kawai Gumi. Ka san shi ma Gumi haka Allah ya jarrabe shi, larabci kamar Musa Yusufu, Gumi bai iya Arabiya ba wallahi. Wai Gumi ne yake cewa wai ku gina kabari wansu bu al
Alhidu li lahadan wansibu li labanan.
a wasu bu al na malamin ka makwabcinka, ya ce inna fi zalika la'atil, ya ce li'ulin nahai, li'ulin nahai,
Eh, lallai lallai wani ne shi ma babban kuɗi bi.
li'ulin nuha, ya ga annuha, to tunda ba yawun sai ya ce annahai. Shi ba irin Musa ne. Me ɗayan ayar da yake jawa?
Wai kuma wasiƙan lazi da kafaru ila jahannama zumara, sai aka ce bi umfin, sai ya ce bi amfin da hanci.
Hatta eh, ya ce bi amfin, aka kora su bi amfin da hanci maimakon bi umfin da ƙarfi.
Ya ɗauko littafin Shehu Abdulkadir da ya karanta algunya, sai ce algani.
Ya ce alganiya a kallon littafin Sidi Abdulkadir Jilani maimakon algunya ya ce algani.
Eh, sai ce
To Sidi Abdulkadir ma gashi nan ya kawo a cikin littafinsa alganiya. Ku yi haƙuri yan uwa, wallahi salafawan ne abin ne, akwai abin in ka zauna wani sa'in ana so ka dan sha nishaɗi sai ka yi ta dawowa da irin wannan. Dala wai labi zalika la'atin li'ulin nahyi, an ce li'ulin nuha, shi kuma ya ga annuha din tunda ba abin nan sai ya ce ulin nahi. Gaba yadda manzo Allah yake cewa wani ya ga ba ɗigo ba ya ba wasali, an ce habbatu sauda ko alhabbatu sauda, eh, ala ya ce alhayyatu sauda.
sai ya ce hayyatu sauda. A'a, wai kuda ne ta sauka ta yi kashi akan ɗigon ba'un, a gefen ɗigon ba'un ɗin sai ta yi kashi. Da ya zo karantawa sai ya karanta ta da alhayyatu sauda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Shi kenan ya je ya sa wani ya ce ai gashi annabi ya ce naman baƙin maciji yana warkar da kowace cuta.
Mama ka dojo
Ya je ya sa wani ya nemo baƙin maciji ya dafa ya ci ya mutu. To haka fa addini yake.
haka addini ne,
Idan baka san mazaunin abun ba ka yi hukunci, to a maimakon ka shirya halakarwa za ka yi.
halakarwa ne shine dai wannan. Dan Allah kaga yanzu ma Musa a garin nan ma wallahi mun baka yan uwa, kai ma yanda kake cewa mun kada umruhu fi talabul muhaddasatu, fi talabul muhaddasatu.
Halakarwa za ka yi.
Da Allah da annabi a gyara wannan abun, ba daidai ba ne. Da kuma yanda dan uwanka yake faɗa a nan, an ce an kora yan jahannama, an kora su bi umfin, ya ce bi amfin, ya ce inna fi zalika laayatin liulin nahai. Dan Allah littafin Sha Abdul Qadir Al-Jilani ya ce a ya ce ya ce to fi sabilillah ya mutum zaka ga algunya kace alganiya.
Da Allah ka bar maimaitawa, kana sa ni dariya.
Astaghfirullah wa atubu ilai. Allah ba mu fi ƙarfin mu ma a jarrabe mu ba, amma Allah kar ka jarrabe mu, Allah kar ka jarrabe mu, Allah kar ka jarrabe mu, Allah ka jarrabe mu, Allah kar ka jarrabe mu, astaghfirullah, Allah kar ka jarrabe mu.
Amin ya Allah.
Su ma da suke abin nan din, Allah ya shirya gaba ɗaya, Allah ya ganar da mu, Allah ya ganar da su, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Sai mun hada shiri na gaba wanda kuma za mu yi zaman makoki insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-ma أغلق والخاتم الماء سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب السلام عليكم ورحمة الله.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. السلام عليكم.